Main point abin da nake so da baku labari kuma shine, me isa mata, irin mata da in an sake su, an saki mata, akwai waɗanda in sun yi idda, idda su in sun yi idda jini biyu, sai su je sai su yi aure. Idan suka je suka yi aure, bayan sun yi aure, ana nan sai suka ji wa'azi ko kuma labari ya isar musu na ilimi. Kuma idda biyu, idda ɗin nan da ya kamata ta yi, wato jini biyu ta yi, jini uku ya kamata. Lisagrihinna saboda kankancinta, likibrihinna ko kuma saboda girmanta wata 3. To jini uku nan da za ta yi, sai ta yi jini biyu, sai aka je aka ɗaura mata aure. Da aka ɗaura mata aure, sai ta aihu ‘ya'ya biyu ko ‘ya'ya uku. Tana aihuwa ‘ya'ya biyu ko ‘ya'ya uku, sai labari ya isar mata, sai aka ce mata, to wannan aure da ta ɗaura nan ba ta yi jini uku ba, jini biyu ta yi. Don haka a shari'ar musulunci za a datse wannan auren, amma ba za a gaya wa mutane. Za a datse wannan auren ne, idan aka datse sai ta je ta yi idda. Iddan da za ta yi, za ta yi idda cikiton wannan idda na wancan tsohon miji. Sa'annan kuma ta sake yin idda na wannan sabon miji, sai ta fito sabuwa gau a leda ƴar takara. Wane ne take so ta koma wajen shi? Idan sabon ne sai ta koma, sai ya fito ya yi jaga, a yi ɗaurin aure, a ɗaura aure. To mata, malamai sun wasa ƙwaƙwalwa a daidai wannan waje, sun wasa ƙwaƙwalwa saboda dalili. Mata da yawa, waɗansu matan idan ba sa so su zauna da miji, sai su ce a sake su. In an sake su very fast, wato sai su yi sauri tun jini bai ƙare ba, saboda ita ne take iya ba da amsa ma kanta. Babu wanda zai gane cewa mata ta gama jininta, ta gama iddanta, sai ita da kanta ne za ta faɗa amsa da kanta. To waɗansu matan suna ganin kamar wayo ne ko dabara, ko kuma suna so su cuce wannan mai gidan da ba sa so, sai su ce bari kawai mun riga mun gama idda, wani ya fito takara ya zo ya yi aure. To wannan aure da kike yi, kin yi aure ne na masifa. Mata ya kamata su kiyaye idda. Don haka Qur'ani Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan sura kasa kasa, sai ya ce menene? Kalli kamar duka.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Kalli ce kawai abin da. Yawa, very good, excellent. To mata, babu lokaci da yawa saboda babban malami ta ya tafi da yawa. Wannan lecture ne mai zaman kanshi. Ko tambayi malam in ya zo za ku ga maganganu na malamai, mazhabobin nan an wasa ƙwaƙwalwa akan wannan maganganu an.